رمضان هلا، رمضان هلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. رمضان هلا، رمضان هلا، أهلا وسهلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi, barkanmu da sake saduwa a irin wannan lokuta masu albarka, lokuta waɗanda musulmi ke farin ciki da su. Lokaci ne kuma wanda kowane musulmi ke shauƙi da bege ya ga Allah ta'ala ya kai rayuwar shi zuwa ga waɗannan kwanaki masu albarka guda 29 ko 30, kamar da suka zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan kwanaki, mai sauraro zai so ya ji waɗannan kwanaki ne waɗanda muke ta gigiɗawa, muke faɗin alkhairan da ke cikinsu. Ba kowane kwanaki ba ne illa kwanakin da kowa ma ya san wanne ne muke nufi, shine kwanakin watan Ramadan, kwana 29 ko kuma kwana 30. Wannan wata mai albarka wata ne da yake ɗaya daga cikin rukunai na musulunci guda biyar waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da su, kuma ya mana bayani akan imanin musulmi ba zai cika ba sai ya yarda da waɗannan abubuwa guda biyar ko kuma guda shida. Daga cikinsu akwai imani da abin da Allah ta'ala ya umarni da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni. Daga cikinsu shine musulunci ga baki ɗansa. Shi kuma musulunci ne ya tafiya ne akan rukunai guda biyar. Babban al'amari daga cikinsu shine kalmar shahada, sannan tsaye da sallah, sai kuma azumin watan Ramadan, sannan mutum ya zakka kuma ya aikin hajji. Wannan ibada da muka faɗa ta Ramadan ta ɗaya daga cikin ibadodi guda uku da kowane musulmi, da talaka da mai kuɗi, dole sai ya yi su. Akwai ibadar da ba ta yiwuwa ga talaka sai dai ga masu wadata da masu hali, kamar yin zakka. Ba kowane musulmi ke iya yin zakka ba. Kazalika aikin hajji, ba kowane musulmi ba ne ke iya ziyartar ɗakin Allah ba. Amma ibadar azumi da kuma sallah da kalmar shahada, wannan kowane gama garin musulmi yana cikinta. Da haka wannan wata mai albarka da ya tunkaro mu wata ne wanda kowane musulmi ake so ya kasance ya azumce shi. Allah subhanahu wata'ala mana bishara da zuwan wannan wata mai albarka, ya kuma umarce mu da mu yi farin ciki da zuwansa da kuma azumtarsa. Allah ta'ala yana cewa: shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Allah ya yi mana umarni da cewa duk wanda rayuwarsa ta kai zuwa ga wannan wata na Ramadan to yi gaggawa wajen azumtarsa, saboda musulmi shi ke azumin watan Ramadan, wanda ba musulmi ba kuma babu shi babu watan azumin Ramadan. Azumin Ramadan wata ne na ibada, wata ne na falala, wata ne na farin ciki ga musulmai, wata ne wanda ke bambancewa tsakanin ayyukan musulmi da kuma wanda ba musulmi ba. Lale marhaba da wannan wata mai albarka da ya zo muna a matsayin bako. Ibn Rajab Alhambali, Allah ƙara masa yarda da rahama, yana cewa watan Ramadan magabatan mu salafu salih suna yin wata 6 suna addu'a cewa Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allah ka kai rayuwar mu zuwa ga wannan wata na Ramadan. Idan Allah ta'ala ya kawo su cikin watan Ramadan suka yi ibada da Allah ta'ala ya umarni da ita, za su bi bayan kuma watan Ramadan da wata 6 suna addu'a suna cewa rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minna. Addu'a ta wata 6 cewa Allah kai rayuwar mu zuwa ga wannan wata na Ramadan. In kuma suka gama wannan addu'a suka azumci Ramadan, za su koma suna addu'a cewa ya Ubangiji Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana. Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a, yana cewa duk ibadar da mutum yake a duniya yana iya shiga cikin ta banda azumin Ramadan. Domin ni ina yi, kai kana yi, ke kina yi, su suna yi, yan Najeriya na yi, yan China na yi, yan Saudiya na yi, menene zan zo kuma in nuna ma wani cewa ni ina azumi shi dan baya yi zan nuna mai fifikon falla da akansa? Ibadar da kowa yake yi to zaka ga babu riya a cikinta. Idan kana da kuɗi, ina da kuɗi, ba wanda zai ma wani takama, ba wanda zai ma wani gadara, ba wanda zai nuna ma wani isa. Kazalika azumin Ramadan, ni na yi, kai kayi, to menene na fika da shi? Da haka kenan babu wata riya da zan ɓoye ko kuma in fito in ce alhamdulillah yau na tashi da azumin watan Ramadan. Babu wani sabon abu gare ni da kuma kai da muke tattauna tsakaninmu, saboda kowa ya tashi da azumin Ramadan saboda umarnin Allah ta'ala, faman shahida minkum shahara falyasumhu. Duk wanda rayuwarsa ta kai ga wannan wata Ramadan din to ya azumci wannan wata na Ramadan mai falala mai albarka. Wata Ramadan wata ne na muminai, wata ne na alqur'ani, wata ne na zikiri, wata ne na tsayuwa, wata ne na neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala daga laifukan mu, wata ne da yake ƙara kusantar da bayi zuwa ga ubangijinsu, wata ne da kuma za ka ga mutane sun cika masallatai, sun rungumi alqur'ani, sun rungumi ayyuka na alkhairi, zaman masallaci, i'tikafi, azkar, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata sai mu ce maraba lale da zuwansa, saboda farin ciki ne ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wata ne da kuma Allah Ta'ala ya ƙara fifita al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, da cewa su ma su yi shi. Abin sha'awa cikin watan Ramadan, bai da wahala. Allah ya lallashe mu don mu yi shi, domin an ce muna mu yi shi kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka farlanta mu da suka gabace mu. In mai sauraro ya kalli wannan al'amari da faɗin Ubangiji Ta'ala cewa kama kutiba alal ladina min qablikum, ya zo ne bayan ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Allah ya yi muna umarni. To da wani sai ce kai, azumi sai mala'iku, azumi sai manya, azumi sai annabawa. Sai Allah Ta'ala ce kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka farlanta mun da suka gabace ku. Ashe zan iya, zaka iya, dukkan mu za mu iya yi. Maraba lale da wannan wata na Ramadan mai tarin falala da tarin albarka. Allah ya sanya mu daga cikin alkhairin da ake samu a cikin wannan wata. Allah ya kaɗe mu da dukkanin fitina da sharri da suke cikin wannan wata. Ya tabbata a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah yana yanta bayi daga wuta zuwa aljanna a cikin wannan wata na Ramadan, kamar yadda Imam Ahmad bin Hanbal ya kawo hadisi a cikin littafin sa Musnad cewa Allah na yanta bayinsa daga wuta zuwa aljanna a wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah da falalarsa da karamcinsa ya sanya mu daga cikin bayi wanda ake yantawa daga wuta zuwa aljanna a cikin wannan wata mai albarka. Wata ne da ake ɗaure shaidanu. Dukkan abin da mutum ya yi to shi ya sanya ma kansa yanzu, amma shaidanu da za su hana ka ibada ko sa ma kasala, Allah ya sa an damƙe su, an rufe su a gefe. Baka da kowa sai imani da zai ƙara ma ƙarfi a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala da kusanci zuwa gare shi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara mana imani da kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mu fahimci Alƙur'ani da abin da ke cikin, saboda wannan wata na Alƙur'ani ne, wata ne na Alƙur'ani wanda Allah Ta'ala ce inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahrin, tanazzalu al mala'ikatu wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Zamu ga kenan Qur'ani a cikin wannan wata aka saukar da shi, da haka watan Qur'ani ne. Kazalika kuma wata ne da ake samun gafara Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna neman Allah Ta'ala ya sanya mu daga cikin wanda yake magafara a cikin bayinsa. Allah kuma yanta mu daga wuta zuwa aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان